Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Bayan zuwan Prince Abdulrashid, Sarki Abdulrashid ya riƙa ina ka saka ina ka ajiye da jikan nasa mafi soyuwa a gare shi. Lokacin da ya sauka Ilorin, tarba ta girma aka shirya wa babban jikan na sarki Prince Abdulrashid kayan da ya kuma takwaransa. Ba sami keɓewa da sarki ba sai da daddare, kasancewar saukar safe yayi. Ya gaya masa raunin da dokinsa mai tarihi wato Sahib ya ji sosai sanadin tsautsayin da ya same su shi da dokin. Yanzu haka ya daina wasan polo da shi sai sauran dawakansa. Sarki ya ƙara wa aya zaki wajen taya jikan nasa son polo da dukkan abin da yake so. Nan take ya alƙawarin sayawa Abdulrashid sabon yaron doki. Sannan ya ƙara da cewa idan baka hau doki ba to kayi mai jika na, ride it with passion, the great prince of Ilorin Emirate. Tsautsayi na Allah ne, dan ka faɗa a doki sai a ce ka daina polo kwata-kwata, to wa tsautsayi ya bari? Tsautsayi na Allah ne, dan ka faɗa a doki sai a ce ka daina polo kwata-kwata, to wa tsautsayi ya bari? Ina ce abu ne da baya wuce ranarsa. Rabu da su takwara, duk jinsu nake yi, kawai ina biye musu don a zauna lafiya. Amma babu mai hana ka yin abin da kake so kaji, dan duk sun haɗa baki wai na hana ka hawa doki daga yau. Allah na tuba, prince ɗin da duk bai hau doki ba ai bai cika prince ɗin ba. Shi yasa fa Abdulrashid ke matuƙar son kakan nasa, yake kuma amsa kiransa a duk lokacin da ya buƙaci ganinsa a ko ina yake kuma ko me yake yi, komai muhimmancin abin da zai bari ya taho. Saboda a duniya babu mai son farin cikinsa irin sarki. A daren ranar sun yi hirarraki iri-iri wadda ta shafi lafiyar kakan nasa da ci gaban rayuwar Abdulrashid kacokan. Wani abu da yasa Abdulrashid yake sakewa da kakan nasa yake kuma yin doguwar hira da shi saboda baya matsa masa akan maganar aure. Kullum addu'a yake masa dan ya yarda rashin auren Abdulrashid har zuwa yanzu ba haka kawai ba ne, akwai abin da Allah ya ɓoye a ciki. Ko dai aljana ta aure shi ko kuma akwai wani ɓoyayyen dalili da kowa bai sani ba. Bayan sun yi sallama da kakan nasa zai je ya kwanta kafin Abdulrashid ya kai ga isa turakarsa da ke gidan sarautar Ilorin. Kawunsa Turaki, wato mai bin mahaifinsa a haihuwa, ya yi ko a ce da shi lallai lallai suna son ganinsa su duka a gobe, wato kannan mahaifinsa a Kannis gaba ɗayansu, kafin ya koma Qatar. Tun daga nan Abdulrashid ya sha jinin jikinsa cewa ganawa ce ta musamman iyayen nasa maza za su haɗa a kansa, a yi masa taron dangi a titsiye shi, kuma ba akan komai ba sai maganar akan auren da baya so ko son jin ana alakanta shi da ita. Ya so ya gudu cikin dare kafin wayewar gari, to booking ɗinsa sai aka yi rashin sa'a na jibi Talata ne. Haka yayi ta ƙoƙarin canza booking ɗin dan dai ya samu ya kubuce ma wannan haɗuwar wanda ya san ba za ta yi masa daɗi ba. A Kannis sun gama zura masa idanu da ɓata yawun bakinsa akan maganar aurensa. Duk yanda ya yi ƙoƙarin barin Ilorin a daren nan don ya guje wa fushin iyayensa, amma bai samu damar hakan ba. A washe gari mahaifin Prince wato Injiniya Idris Akanni da shi ma suka gayyato don a yi zaman tare da shi ya iso Ilorin. A ranar taron ya iso don ta jirgin sama ya taho daga Lagos. Su su goman nan, wato ƙannan mahaifinsa da mahaifin nasa, haka suka saka shi a tsakiya, yau suka zagaye shi a fadar mai martaba sarki Ilorin. Akan yau babu inda zai je sai ya gaya musu takamaimai abin da ya hana shi aure a rayuwarsa. Duk ƙannansa na cikin family ɗinsa sun yi aure, ga albarkar 'ya'ya daga mai yara huɗu sai mai 'ya'ya biyar. Wannan masifa a cewar su sun kasa gane masa ita. Yo masifa mana, rashin aure babu gaira babu dalili wanda addini ya yarda da shi ga mai shekaru sama da 40 ya zama masifa a cikin zuri'arsu. Suka haɗa baki wajen cewa ba za su amince ya ɓata musu image na gidansu ba da kuma malintarsu don kawai ya ga sarki yana ɗaure masa gindi yana abin da ya ga dama, ba don komai ba sai dan yana gudun ɓacin ransa. Suka ce sarki ya fi kowa damuwa da son ya yi aure ya ɗauki 'ya'yansa yana raye, kawai dai baya nuna masa ne don ya ga baya so, amma su sun sani sarki bai da damuwa a halin yanzu sai ta rashin aurensa. Suka taru akan cewa ba zai kashe musu tsoho da damuwa ba, dole ne ya bashi tattaɓa kunne ya ɗauka yana raye. Matawalla Abdul Fatahi ya ce idan mace ce bai samu ba, su iyayensa maza za su bashi ko guda nawa yake so a cikin 'ya'yansu mata waɗanda ba su kai ga yin auren ba. Idan kuma baya son auren gida, ya faɗi duk ɗiyar sarkin da yake so a masarautun Najeriya na kudu da na arewa, su kuma za su je su auro masa. Idan kuma lafiyar auren ce ba shi da ita, ita ma yau dai suna so su sani, za su shiga ko ina su fita daga nan har birnin Sin su nema masa magani. Su iyayensa ne da suka haife shi, ya yarda cewa babu ɓoye-ɓoye yawa tsakaninsu, tunda ya nuna ubansa wato Waziri bai isa da shi ba saboda polo da abin da yake samu a cikinta da ke rudarsa. Suka ce to Waziri Idrisu ya ba su dama su yanke masa duka hukuncin da suka ga ya dace da shi a yanzu. Su kuma adalci irin nasu da Allah ya ce musu su yi wa 'ya'yansu, ba za su yanke masa kowanne irin hukunci ba sai sun ba shi dama sun ji ta bakinsa tukunna, wato sai sun ji hujjarsa ta ƙin yin aure daga bakinsa. Alhali mahaifinsa na da shekaru 25, mahaifiyarsa na da shekaru 15 aka yi musu aure, wanda albarkar hakan ne yasa suka same shi cikin ƙuruciyarsu suka girma tare da shi. Shi yau Abdulrashid ɗin shekaru 43 yake nema, me kuma ya rasa a rayuwarsa? Da Akannis suka Ƙara cewa wannan rashin auren nasa masifa ce babba a gare su da zuri'arsu. Suka kuma rufe zancen da cewa idan har ba shi da hujjar ƙin yin aure, ba shi kuma da wadda ta kwanta masa a rai wadda yake ganin zai iya aure, gobe goben nan za su aura masa mata guda huɗu a kai masa su gidansa, kuma sun yi rantsuwa da Allah dole ya zauna da su gaba ɗaya idan yana son albarkar su. Bijire ma wannan umarnin nasu kuma na nufin za su cire shi a cikin 'ya'yansu, tunda dai Allah ya sa ba shi kaɗai suka haifa ba. Shine babba a cikin family duka, amma ya fi duka ƙannansa ba su wahala akan maganar aure da janyo musu magana daban-daban daga al'ummar su akan rashin aurensa. Prince Abdulrashid Idris Akanni, tunda iyayensa suka fara wannan cece kuce din yake sauraron su. Ya rasa irin amsar da zai bayar da za ta gamsar da iyayen nasa hujjarsa ta gudun aurensa a yau, cewa mata sun daɗe da sare masa, ba shi da wani buri akan ɗiya mace a yanzu, babu macen da zai ƙara so a rayuwarsa. Shin shi mai maganar cewa ya zo ga ƙannansa nan a gida ya bashi, wato Abdul Fatahi Akanni, yana da masaniyar cewa ɗansa ne ya raba shi da mata baki ɗayansu, ko yana da masaniyar cewa ɗansa Adetokunbo ne ya yi masa cin amana da ta sanya ya tsani mata, ko da kuwa da gold aka ƙera su tun daga kan Hasina Ambursa? He speechless a lokacin, sai zufa jibi da gumi yake yi, yana daga zaune cikin kurkukun idanun iyayensa da suke zazzare masa su ɗaya bayan ɗaya irin nasu na jigajigan Yarbawa. Da suka takura da jin ta bakinsa, sai ya ce musu yana jin nauyinsu dukkaninsu, su yi masa alfarma ya gaya wa Nene amsarsa, idan ya so sai ta gaya musu. Ganin irin halin da ya shiga na ruɗu mai yawa da gigita, hakan ya sa suka ƙyale shi, domin sun tado masa kwantaccen ɓacin ransa. Aka yi addu'a aka rufe taron a haka. Suka ce lallai a gobe suna jiran amsa daga bakin Nenansa, idan ba haka ba za su ɗauki matakin da ya dace ne kawai, wanda shine aura masa ƙannansa mata guda huɗu kuma a rana ɗaya daga cikin 'ya'yansu mata. Ita kanta Nenan zille mata yayi, ba su haɗu ba har ya koma Qatar. Ya san kuma ba za ta jira zuwansa ba, don a ranar za ta tashi zuwa aikin hajji, kuma idan ta tafi aikin hajji sai ta yi kwanaki 40 take dawowa. Kafin nan ya samu ya yanke mai fushe shi, su kuwa ƙannan ubansa ya sa a ransa ba za su ƙara ganin sa nan kusa ba. Bayan tashin Nena zuwa hajji, ya koma Qatar ya ci gaba da fuskantar aikinsa. Wata irin rayuwa Prince Abdulrashid yake yi ta cikawa kai aiki a gida da ofis da ɗaukewa kai kewa a stable ɗin dawakansa a kowane yammaci ta hanyar bankawa cikinsa Nescafe, alhali likita ya yi limiting shan Nescafe ɗinsa. A cewarsa idan yana sha yana jin sa fresh, babu damuwa ko kankani a cikin ransa. Shan kofi yana ƙara masa kuzari. Kwana biyu dai bai hau doki ba, don har zuwa lokacin haɗewar karayar jikinsa bata bar ɗan motsa masa lokaci zuwa lokaci ba. Hajiya Nene ta sauka a ƙasar Saudiya domin sauke farali na wannan shekara tare da ɗiyarta autarta Princess Firdausi. A zaman hema ne na kwanaki 3 da aka yi Amina, ana zuwa jifan shaidan ana dawowa hema a huta ko a yi kwanan ibada. Ta zo daga jihar Gombe. Mai gidanta Malam Yunus ma'aikacin hukumar alhazai na jihar Gombe ne. Ba hemar su ɗaya ba, don kamar yadda kowa ya sani ne hema ɗin state by state. Hajiya Zainab na hemar alhazan Gombe, Nene tana hemar alhazan Yarbawa ta jihar Lagos. Wajen tafiya jifan shaidan ne suka tafi tare. Tafiya ce da alhazai ke yi miƙaƙƙa wadda ba ta ƙarewa kamar ba ta da ƙarshe zuwa inda za a jefi la'anannen Allah. Suna tafiya suna hailala. Princess Firdausi bata biyo su ba yau, tana kwance a hema domin rashin tsarki da ya same ta a ranar. Jiki na girma, tafiya ta yi tafiya sai Hajiya Zainab ta ga Nene na neman faɗuwa domin ba karamar jigata ta yi ba. Sai ta kama hannun Nene ta karfafe ta tace, "Baiwar Allah, dan Allah mu dan tsaya mu sha Zamzam ko ma samu ƙarfin ci gaba da tafiya." Nene ta ce, "Kin kyauta diyata, ni fitsari ma nake ji." Suka sha Zamzam suka koshi, suka zagaya bayan wata hema don shiga bayan gida. Nene Safa ita ta fara shiga ta fito ta gama za ta wuce ba tare da ta jira Hajiya Zainab ta shiga ba. Dan dama ba wai tare suke tafiyar ba, hanya ce kawai mai haɗin zumuntar dole. Ko ta fito bayan sun yi sallama ta kuma gode mata bisa kulawar da ta nuna mata, har ta gaya mata ita daga Lagos ta zo, ita kuma ta ce mata daga Gombe ta zo. Ashe yar ƙasa ta ce, madalla da ke, ni ma asali na yar Gombe ce, aure ne ya kai ni jihar Lagos. Nan suka yi sallama. Nene ta wuce ta ci gaba tafiyar ibada, Hajiya Zainab kuma ta shiga ban ɗakin. Har ta gama abin da za ta yi ta fito, sai ta lura da bakar jakar nan ta guzarin mahajjata ta matar can yar Lagos rataye a jikin ƙofar ban ɗakin, wato dai ta manta guzarinta baki ɗaya. Ta ɗauka ta buɗe, yawan dalolin da ta gani a ciki ne ya firgita ta, domin ya zarce normal dalolin guzarin mahajjata da ake basu. Daloli ne tsura, abin tsoro da firgitarwa, domin ita dai da idanta bai taba ganin irin waɗannan takardun kuɗi a zahiri ba. Da sauri Hajiya Zainab ta fito ta duba hagu da dama, gabas da yamma, kudu da arewa, babu Hajiyar Lagos, babu alamarta. Ta ɓace ɓat a cikin dubunnan mahajjata masu sanye da fararen kaya da baƙaƙe kusan baki ɗayansu. Kalar kayan jikin maza fari, na mata baƙi ne. Haka ta kasa gano ko mai kama da wannan Hajiyar Lagos ɗin. Haka ta ɗaure jakar nan a cikin jikinta ta je ta ƙarasa jifanta ta dawo hemarsu. Tana ta addu'ar Allah Ubangiji ya haɗa fuskarta da Hajiyar Lagos kafin su gama zaman Mina su koma Makka.
Daɗin abin ma ba a sayan abinci a Mina da bata san yaya Hajiyar za ta yi a wannan lokacin ba. Duk inda ta ga 'yan Najeriya sai ta yi ƙoƙarin ganin fuskarta, ko Allah ya sa ta dace da ganin wannan kyakkyawar bafulatanar baiwar Allah wadda haka kawai ta shiga ranta domin ta ga tsantsar mutunci da kamala a tattare da ita. Washe gari Hajiya Zainab ɗin ta yi wani tunani, me zai hana ta je hemar alhazan Legas ta duba a can ɗin? Sai ta kira mai gidanta wanda tare suka zo, kasancewarsa ma'aikacin hukumar alhazan jihar Gombe. Sun samu kujerar hajji ne ma sanadin aikin nasa don ba wani ƙarfi gare su ba. Mai gidan nata Malam Yunus tsohon malamin makarantar gwamnati ne wanda ya jima yana koyarwa a makarantar sakandaren 'yan mata ta Bajoga. Shekaru 2 baya Allah ya tarfa wa garinsa nono, aka ɗauke shi aiki a ma'aikatar alhazai ta jihar Gombe. Tun daga lokacin ne kuma suka samu damar da duk shekara yake samun kujerar hajji biyu ƙarƙashin hukumar alhazai don su zo su kula da mahajjatan Gombe a Saudiya. Shine yake baiwa mai ɗakinsa. Da ƙyar ta samo hemar 'yan Legas bayan ta ci tafiya da zagaye a cikin Mina har ta gode wa Allah. Haka Hajiya Zainab ta yi ta bin buskokin mata Yarabawa ɗaya bayan ɗaya tana dubawa, amma ko mai kama da wannan kyakkyawar dattijuwar Bafulatanar bata gani ba. Ita gashi ko sunanta bata sani ba balle ta tambaya, amma tabbas ta riƙe kamannin fuskarta da kyau. Ita gani take yi ma fuskar na mata yanayi da wata popular fuska da ta sani ko a hoto ne ko a zahiri, amma ta kasa gane inda ta san fuskar Hajiyar Legas. A rashin saninta fuskar Hajiyar Safa na mata yanayi ne da ta sarkin su na Gombe, wato uban ƙasar Gombe na wannan lokacin, wanda suke kamar an tsaga kara da Nena Safa, dan shine ya sha nono ya saki ta kama. Allah bai tashi haɗa su ba sai a ranar hawar Arfa akan dutsen Arfa. Bayan Hajiya Zainab ta fidda ran ganin Nene dan damƙa mata dukiyarta, har ta fara tunanin kaiwa hukumar ƙasar Najeriya ta Saudiya domin ta yi musu bayani. Haɗuwar tasa a filin Arfa ya zo ne incidentally ba tare da zaton kowancen su ba. Addu'ar da ta ji matar bayanta ta ɗaga hannu sama tana yi a fili ne ya ja hankalinta gare ta. Hannayenta biyu matar ta ɗaga cikin ƙasƙantar da kai ga Ubangiji da tsananin ikilasi da tawali'u cikin addu'arta, sannan cikin zubar da hawaye mai yawa akan dutse mai alfarma na Arfa. Ranar da Ubangiji ya alƙawarin baya juyar da addu'ar bayansa akan wannan tsarkakakken dutse. Ta ji matar tana yin addu'a ga haularta abin da ta haifa a fili cikin harshen Fulatancin Gombe Ziryan. Ya Ubangiji, ga ɗana Abdulrashid ɗan Idrisu Abdulrashid, managarcin bawanka, mai kyautatawa iyaye da kulawa da su, mai tsantseni wajen ibadarka da kulawa ga 'yan uwansa mata, mai yawan alheri ga danginsa da kyakkyawar zuciya ga kowa, mai tarin halayen ƙwarai na kyautatawa zumunci. Na roƙe ka ka dubi halin da kayan da yake ciki na rashin aure. Ya Ubangiji, ka yanke masa, ka sa yana da rabon yin aure a rayuwarsa, ka kare min shi daga dukkan wani nau'i na aikin sabo a dalilin rashin aurensa ya Allah. Ta shafa addu'ar ta a daidai lokacin take ji a zuciyarta Allah ya amsa mata. Mala'iku sun ce amin, Abdulrashid zai yi aure, kamar yadda Hajiya Zainab take bayanta ita ma ta ce amin a fili, ta kuma taya ta shafa addu'ar ita ma zuwa ta fuskar cikin tausayawa ganin yadda Nena ke kuka tana addu'ar. Sai Nena ta ji an dafa kafaɗarta a hankali ta baya, an yi mata sallama cikin nema mata amincin Ubangiji. Da fara'a ta juya ta amsa tana share ido. Nan da nan kuma suka gane juna, suka rungume juna, suka sako daga kan dutsen Arfa tare da riƙe hannun juna. Hajiya Zainab ta kwanto lalitar ta daga cikin jikinta, ta damƙa wa Nena jakarta hannu da hannu ta ce, ga nan kuɗin ki ne masu yawa da kika manta, nake ta neman ki in baki a ban ɗakin da muka shiga Amina kika manta da su. Na neme ki kamar ba gobe, har hemar ku ta 'yan Legas na je neman ki, amma Allah bai yi haɗuwar mu ba. Ina ta addu'a dai da roƙon Allah ya haɗa mu cikin sauƙi in baki, dan idan kika shiga Makka ban san halin da zaki faɗa wajen sayan abinci ba idan babu guzuri a tare da ke, dan kamar duka guzurin ki yana cikin jakar nan. Baki ne ta saki tana mamaki, ta tuna zunzurutun dalolin da ke cikin jakar, sai ta ƙara riƙe hannun Hajiya Zainab gamgam. Sannan suka zauna akan ƙananan katifun nan na filin Arfa. Hajiya Safa ta rasa bakin da za ta gode wa wannan baiwar Allah. Abin da ya bata mamaki shine na farko da ganin matar ba wata wadata ce irin tasa a tare da ita ba, amma ta iya wannan halin na mutanen ƙwarai mai wuyar samu a wannan zamanin. Dala na gugar dala, har dala 5,000 ne a cikin wannan jakar da ta ƙirga suna nan cif cif yadda ta lankwasa su ta ajiye a cikin zip, ko guda ɗaya ba ta yi ciwon kai ba. Ashe dama har yanzu akwai mutane masu wadatar zuci da gudun abin duniya irin haka? Nena Safa ta tambayi kanta domin ƙwarai Hajiya Zainab ta burge ta. Kuɗi ne da Abdulrashid kayin da ya bata domin ta yi guzurin aikin hajji da su kamar yadda ya saba bata duk shekara. Da ta tabbatar tayar da su ta ji babu daɗi, amma bata yi mamaki ba saboda irin gajiyar da ta yi da tafiya a lokacin Amina. Ji take kamar ta yanke kafafuwanta baki ɗaya ta yar. Dan su ma sun mata nauyi da ƙyar take iya cire su, balle kuma jakar guzuri. Nene da Hajiya Zainab ba su rabu daga filin Arfa ba sai da suka karɓi adireshin junansu na hotel ɗin da kowace take zaune a cikin Makka. Bayan sun koma Makka, Nene ta soma tunanin me za ta baiwa wannan matar a matsayin kyauta da jinjinawa, saboda ta ji daɗin wannan halin ƙwarai da ta gwada mata har fiye da kuɗin da ta maido mata. Nene na matuƙar son mutum mai Tsoron gamuwa da Allah, mai gudun duniya, mai cin halal. Don haka da ta je sayawa Princess Fatima warwaran zinaren da ta bata sautu a kasuwar Jidda, sai ta sayi wasu warwarayen kuma sak irin na 'yan biyun ta Firdausa da Fatima, waɗanda kuɗinsu mai kima ne da daraja sosai. Ko da ta dawo daga shagon zinaren, kai tsaye ta wuce gidan 'yan Gombe, wato masaukin 'yan jihar Gombe a Makka. Da yake ta riƙe lambar ɗakin da Hajiya Zainab ta gaya mata, sai ta hau lifta ta isa har ƙofar ɗakin, ta danna doorbell, daga ciki aka yi mata izinin shiga, sannan ta sa kai ta shiga ɗakin da sallama a bakinta. Nan ta tadda Hajiya Zainab ita kaɗai a ɗakin, dawarta kenan daga ɗawafi. Hajiya Zainab tana ganin ta nan da nan ta shaida ta, ta kuwa shiga lale marhaban da hidima da ita da dukkan abin da take da shi a ɗakin na sakawa a baka. Ita ce kawo laban, ita ce kawo asir mai sanyi. Kai har gahawa da ta koyi sha a ƙasar sai da ta haɗa mata, ta zuba musu a ƙananan kofunan ƙarau, suka zauna a gefen gadon Hajiya Zainab suna sha, sai suka balle da hira. Ko da yadda Nena Safa take magana kaɗai cikin yanayi na ƙasaita, Hajiya Zainab ta alakanta ta da sarauta mai girma cikin zuciyarta. Idan kuma ba sarauta ba, to arzikin da ya zauna a mahallinsa komai na jikinta kaɗai da ke walwali cikin zabban zinare ya fallasa hakan. Sanar da suna hira kafin Nena ta ce za ta koma hotel ɗinta don ta baro autarta Firdausi a ɗaki kwance ba ta jin daɗi. Tun dawarsa daga Arfa, ta ciro warwaran da ta zo da su a cikin lalitar ta, ta damƙa wa Hajiya Zainab a cikin hannunta. Ta ce kyauta ce ta yi mata don su rinka tuna juna idan sun koma garuruwansu mabambanta. Tana son mutane masu irin halinta na gaskiya da riƙon amana. Hajiya Zainab ta ce ba a mai da hannun kyauta baya, don haka ta gode, kuma duk da bata san darajar waɗannan warwaran ba, amma ko babu komai aka ce ido ba mudu ba ya san kima. Ta yi godiya mai tarin yawa sosai ga Nene. Tana ƙoƙarin gwada warwarayen cikin 'yar dariyar jin daɗin alkhairin da aka yi mata. Hajiya Zainab ta ce, "Nene, yo aini wannan ba za su shiga hannuna ba, sun mun kankanta, na yara ne, sai dai in kai wa Aisha Siddiƙa, ya fi kama da na 'yan mata." Nene ta ce, "Har nawa kike da ba za ki yi kwalliya da awarwaro ba?" Nan ta ɗaga hannunta tana nuna mata awarwaro guda shida, ta ce, "Ba na rabo da su a hannayena, don su ɗin adon ɗiya mace ne, suna ƙara wa kwalliyar mace kima su da zobuna. Wace ce Aisha Siddiƙa kuma? Hala kina da 'yar budurwa ne ke ma kamar su Fatima? 'Yan biyu na Fatima da Firdausu na sayawa, shine ke ma na yi miki sha'awar su." Cike da fara'a Hajiya Zainab ta ce, "Eh, ina da Siddiƙa a gida, ita ma 'yan biyu ce, su biyu aka haifa. Tun lokacin Hassanar ta rasu a wurin haihuwa, ita kaɗai ce ta yi saura mana. Allah ya ɗora min ibtila'in wabi, domin kuwa haihuwa ta 10, amma Aisha Siddiƙa ce kaɗai Allah ya bar mana a raye." Abin da Nena ta faɗa kenan ta ce, "Allahu Akbar," in ji Nene. "Lallai dole ki so Aisha Siddiƙa, har ni ma yanzu zan taya ki son nata. Na ji a raina ina son Siddiƙa. Ajinta nawa yanzu?" Murmushi sosai Hajiya Zainab ta yi ta ce, "Siddiƙa na aji 5 yanzu a makarantar gwamnatin tarayya ta Billiri da ke Gombe." Sun daɗe a bakin ƙofar suna hirar Aisha kafin Nene ta karɓi lambar wayar Hajiya Zainab ta gida Najeriya. Da alƙawarin duk ranar da Allah ya yi mata shigowa Gombe, kasancewar tana yin shekaru kusan 2 bata zo ganin gida ba, za ta neme ta har unguwarsu su gaisa. Kafin ɗan lokaci ƙaƙƙarfan ƙawance ya ƙullu tsakanin mata guda biyu a aikin hajjin bana. Sati ɗaya bayan nan alhazai suka soma shirin komawa gida. Ranar Asabar Nene da Princess Firdausi suka koma gida Lagos, yayin da Hajiya Zainab jirgin kusan ƙarshe suka bi suka koma gida Gombe, don sai da aka gama kwashe 'yan jihar su gaba ɗaya. Tunda Hajiya Zainab ta koma Gombe, kusan kullum sai ta baiwa mai gidanta Malam Yunus labarin ƙawarta mai karamci Hajiya Safa ta Lagos da suka haɗu Amina. Ƙawar da ta yi wa Siddiƙanta kyautar warawaran zinare, ta yaya za ta manta da ita? Idan ana haddace labarin mutanen kirki, Malam Yunus ya daɗe da haddace wannan labarin na Hajiyar Lagos daga bakin matarsa. Shi ma kuma ya yaba da kirkin nata duk da bai ganta ba, domin ya san matarsa sarai, shishigi gurin masu kuɗi ko dukiya ba halayyarta ba ne. Sannan ya shaide ta akan ita ba mai kwaɗayi ba ce kuma mai wadatar zuci ce. Allah Allah take Aisha Siddiƙa ta zo hutu ta gwada mata wannan warawaran da suka fito daga hannun Hajiyar Lagos. Baban Safa ya tabbatar mata na ɗanyen farin zinare ne ƙirar ƙasar Saudiya. Ta san Siddiƙa tana son warwaro, kusan kullum baka raba hannunta da awarwaro kamar wata ba Indiya. Haka za ta yi ta rawa ita kaɗai, tana juya su tana kaɗa su idan tana cikin farin cikin wani abu. An sha season ɗinsa a makaranta, amma hakan ba zai hana gobe ta sake roƙon ummanta ta sai mata wasu ta sake sakawa ba. Ranar hutun 'yan makaranta, Aisha Siddiƙa Yunus, siririyar budurwa 'yar shekaru 16 mai sassanyen kyawu, ma'abociyar yalwar suma a gira da saman idanta wadda kaurinsu ya fallasa adadin yawan wadda zaka tarar a gashin kanta. Da tsakar rana ta dawo gidansu daga Billiri. Motar haya ta biyo kamar yadda ta saba idan za ta dawo gida ba tare da an je ɗaukan ta ba. Ko ta shiga ɗakin ta, wata irin miƙa ta yi ta gajiya da farin cikin dawowa gida. Tana faɗin, "Oh, no place like home." Sannan ta ajiye jakar goyonta da bakwanta ta faɗa wanka. Bata samu ummanta a gida ba, ta shiga makwabta gidan su umman Abdul Dubiya. Don haka Aisha take ta kissima ko me da mai Ummanta ta siyo mata daga Saudiya a hajjin bana, ta san dai tsarabarta ta fi ta kowa yawa a wurin Umma. Allah dai ya sa bata manta da sakonninta na abaya da dogayen riguna ba. Umman Siddiqa, yanda ake kiranta a unguwarsu, ta dawo gidan gefin la'asar daga dubiyar da ta shiga a makwabtansu. Ta tadda Aisha Siddiqa ta fito daga wanka kenan, har ta saka kayan sallar ta, wato koren hijabi, ta tada sallah. Don haka ta wuce ta haɗa mata abinci, sanin ta koma ɗakin ta, ta janyo jakar tsarabar ta, ta soma fiddo tsarabar Aisha ɗin a gefe, musamman wannan warwaran na wajen Nene. Ta san sai Aisha ta fi murna da shi fiye da dukkan tarkacen abayoyin da ta kwaso mata. Aisha na idar da sallah ta ma kasa tsayawa ta shafa addu'ar tsabar ɗokin ganin Umma, sai ta wuce ɗakin Umma da gudu ta faɗa jikinta cike da farin cikin dawowar ta lafiya. Rabon da ta ga Umma a yau wata 3 ƙwarara kenan tun komawar ta hutun farkon zango lokacin visiting ɗinsu duk tana Saudiya. Umma ta rungume ta ita ma tana dariya tana faɗin, "Petal, na yi kewarki." Ba da ɓata lokaci ba ta shiga fiddo warwarayen nan na wajen Hajiya Nene guda shida riris, ta shiga zira su a hannun Aisha ɗaya bayan ɗaya. Kasancewar Petal 'yar ƙarama ce mai ƙaramin jiki kuma 'yar siririya, komai na halittar Siddiƙa ƙarami ne, hanci, ido da baki, sai suka shige hannun nata sukub babu gargada, kuma ba sa zamewa, sun zauna cip cip kamar sai da aka gwada su tamfar. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.